ADC waƙa, to me zan samu?
To yanzu
Wa a'a, wane ne ya saurari waƙa ta a ciki? Maimuna, yan PDP ne za su ji koko yan APC ne koko yan PDP? Ba zai yiwu ba. Mu a siyasance wallafa muke cirin waƙa, duk da yanzu ba a bambanta mu da mawaƙan. Mawaƙin nishaɗi ko wani ma kin bashi kuɗi yanzu zai miki, gobe kuma dan PDP ya kawo masa, gobe zai masa, jibin dan ADC ya zo gobe ya waƙa.
To yanzu ita wannan waƙa da kai wa Jamilu Gwamna, kana ganin za ta taimake shi ya samu goyon bayan jama'a ko za ta jawo cece kuce ne kawai?
A cikin Ikon Allah, wallahi ki ma shaida ce. Ni ina so ku riƙa sa abin a ranku ne. Ke jarida ce, amma in abu ya zo a ranki, kin gane na cewa eh, wannan abun ni na tabbatar da yayi tasiri, kawai sai ki tsaya a nan. Waƙar gashi ta yi tasiri yanzu ko kuma tana da tasiri, saboda duk wani ɗan Gombe yanzu alhamdulillah ya farka, musamman ɗan APC. Me aka ce, ba za mu ce ba mu da makiya ba ko ba mu da magauta, amma dai a cikin magautan muka fito muka ci zaɓe, kuma muka fito muka ƙara cin zaɓe, kuma Tinubu ya zo ya ƙara cin zaɓe a nan. Kuma me aka ce, Inuwa ya ƙayi gwamna sau biyu, ya gwamna, ya ƙara yin gwamna, kuma yanzu Inuwa zai tafi sanata in Allah yadda, kuma me aka Jamilu gwamna zai zama gwamna da a cikin wannan adawar. Kuma duk da irin wannan logan muke yi, magoya bayan mu ƙarfafa musu, maƙiyan mu karya musu gwiwa na cewa san mun fi ƙarfin su. Kuma kullum a haka muke. Ni duk inda aka taba APC to ina nan. Maza dan APC ko yana so na ko baya so na, ni ina son shi. Ni jam'iyyar nake kallo saboda ita ce alƙibla. Kana kaucewa jam'iyyar, jikinka zai gaya maka. In muna APC za mu ci gaba tafiya ragai ragai, amma kana barin jam'iyya ta, jikinka zai gaya ma. Ni nan ne alƙibla ta, saboda duk in ana bata mare ni ma ana bata mu. Ke me ya kata kila ke ma in kina ciki ana bata miki. Babu inda zaka zauna ka ce wai kullun za a maka abin da kake so ne. Allah ne kawai yake wannan.
To a daidai wannan gabar nake son in tambaye ka, shin idan kana tare da jam'iyya kuma ya kasance tana aikata wasu kurakurai da kaga al'umma ba su yaba da su ba ko kuma suna kuka a kai, shin za ka gaya mata gaskiya ne ko ko za ka ja dai kawai a ta tafiya da kai ba tare da ka ce komai ba?
Alhamdulillah, na ji daɗi mai mana, wallahi Allah ya saka miki alkhairi. Wannan magana tana da amfani. Ni da ke ne, ni yaron gidanki ne, kuma ina iya zuwa gidanki in ganki, zan ga kaninki, zan ga yayanki, zan ga mai janki a mota, zan ga mai dafa miki abinci, zan ganki ke kanki. Da Allah da Annabi, idan ina so in gaya miki gaskiya, media zan je in faɗa ko waƙa zan je in yi? Dan Allah ki faɗi gaskiya. Kamata yanzu in gaya miki take da ke ko? To ni abin da nake kenan a APC, duk abin da na gani ake yi a cikin gwamnatin nan, ko gwamna ne yake yi, sai dai in bai ban dama in gan shi ba, ko minista ne ko shugaban kasa. Na je gurin shugaban kasa sosai akan matsaloli na arewa ko kuma na me aka ce abin da ya shafi wani abu na masana'antar mu ko kuma na wani kaina. Kin fuskance ni? Ba kowa ba ne zai je gurin shugaban kasa yayi wani magana, wallahi kowa ya je tashi ce ta kai shi yawanci. Ko me aka ce, duk arewan kuma kina jin mahaukaci, ban san ko dai kowa kan shi sani, amma na je gurin shugaban kasa wajen so huɗu, kuma duk me aka ce so uku magana tsaro nake yi ko kuma magana arewa nake yi. Wannan ba wai abin da zan faɗa a media, kin gane? Saboda haka tunda ina da access da NSA, ina da access da ministan tsaro, ina da access da ministan noma, ina da access da me aka ce Chief of Army Staff, ina da access da me aka ce da DSS, ina da access da me IG na ƙasa. To don me zan zo in ce he na yi terere a media ne sannan za a ji kokena? Babu. Shawara ce ina da ita zan je in kai. In ku ban gano ba, zan je in ce musu wai me ake ciki akan kaza kaza, in zo in gaya musu. Yana kwanan nan mun buɗe ƙungiyar Triple R.
A daidai wannan gabar nake son in tambaye ka, tunda mun zo batun ƙungiyar ku ta Triple L ta triple, sorry, a daidai wannan gabar nake son in tambaye Tunda mun zo kan batun ƙungiyar ku ta Triple R.
Triple R Kannywood. Bari in kin haddace sunan sai ni Faɗi mu ji Triple R Kannywood.
Malam Dauda, yanzu tunda ka ce kana faɗa wa shugaba Tinubu halin da ƙasar take ciki, shin wani mataki ka ɗauka yayin da al'umma suke ganin ta ki sauya zani?
Eh to, ai ganin kala kala ne mai muna. Shi ganin ta sauya zani, kila ke baki gani ba, amma ni na gani.
Al'umma sun gani?
Eh, kuma da yawan mutane al'umma sun gani. Ai da yawa, kin gane, sun gani, sun ga ta canza. Wani ke ba zai gaya miki ba, ko kuma in ya gani ba zai faɗa ba saboda son zuciyar shi ne. Amma baka isa ka ce daga inda ake zuwa nan ba a samu sauƙi ba. Misali ɗaya zuwa biyu zuwa na uku. Mu tsaya a nan saboda a wasu hujjojinmu ne zan baki. Akwai hidima abinci, masara, dawa, gero, wake, shinkafa. A cikin waɗannan babu buhun da bai kai 100,000 ba. Ni da yake buhuna muke amfani da su, ba me ake cewa babu ba ton ba. Buhu ba buhun da bai kai 100,000 ba a cikin masara da dawa da wake da shinkafa.
Yanzu babu wanda ya kai 60,000 a ciki. Dala sauƙi aka samu koko ba a samu sauƙi ba?
Al'umma ne za su faɗi wannan.
To al'ummar sun sani. Na ce miki wani ba zai faɗa ba saboda shi yana da jam'iyya, kuma so yake a ce kullum Tinubu ya gaza. Kin fuskance ni? Ni ina so idan ni ina yin abin da ya dace bakin gurgur, siyasa ce. Ni kin ga ba zaɓa ta aka yi ba, ban da nauyin kowa. Ra'ayina ne wannan nake yin Asiwaju. Ban hana mai mana ce ita mai aka ce Obi za ta bi. Ina ga Obi zaki ko? To in zaki Obi, ba lallai kin ɓata Tinubu ba ko kin danne aikin shi. Ki bari mu faɗi aikin Tinubu. Tinubu, wannan abincin da aka sauke shi, mutane yawanci waɗanda suke kukan yunwa an daina. Shi sa yanzu kika ji kukan ya koma kan siyasar tsaro ne, kaza kaza kaza. Babu kuma hidimar tsaro. Akwai abubuwa da yawa waɗanda media ba ta sani ba. Ko mu da muka je a Triple R muka musu magana, muka ce muna so mu san me ake yi a hidimar tsaro, suka ce mana to me aka dan sandan bayan ka, ka gane, ba shi da garanti ko kuma akwai limit ɗin shi a hidimar tsaro. Akwai inda DSS suke zuwa, akwai inda sai soja, akwai inda sai me aka ce NIA ne zai je, akwai da yawa, akwai masu bincike, akwai masu. Saboda haka ba kowa ba ne zai iya tsaya miki matsala. Amma akwai abu ɗaya da muka samu, an ce mana an kashe kacalla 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 sun fi guda 20,000. A'a, sun fi guda 8,000. Kacalla fa, kin san me kacalla? Kacalla wanda kowa yana da runduna, shugabannin yan ta'adda kenan, banda yaran su. Idan aka je karan batta, idan suka fito sai su fito da bindigogi, sai a harbe su. Kin san ba harbewa ake ba. Kin san kokin nafa a kama yanzu, kin gane? Sai dai a je a kai shi kotu, kotu yanke mai hukunci. Amma idan aka je aka ce za a kama su suka buɗe wuta, to za a harbe su. To irin wa'annan wa'anda aka kashe sun fi 8,000. An fito da mutum sun fi 900,000, a me aka 9,000. An kwato wa'annan mutanen. An kama mutane sun fi 7,000 yanzu haka, wasu suna jiran shari'a, wasu kuma suna cikin gidan yari.
To amma me yasa mutane suke ganin har yanzu matsalar ba ta yi sauƙi ba sai ƙara
Ai shi ne nake gaya miki matsala. Ai matsala tana jikinmu ne. Ban sani ba ko za ki sani, ni dan Katsina ne, ke Katsina ce. Amma kin san akwai likitan da yake zuwa ya ma yan kidnapping allura? Akwai mai kai musu lemo? Kin san akwai mai ɗaukar musu yan mata in suna son yan mata a kai musu? Kin san akwai mai aka ce wanda yake so musu mashina ko ke kawo musu mai suna sa a mashin? Kuma duk waɗannan fa da ke gani cikin Hausa yake, cikin gari ake samun mutanen nan. Ya za a gama? Shi wancan fa ya riga ya kafa, me aka ce ya wanda ke kai musu lemo, ana sai da lemo a nan gundu, me aka ce, ₦500 ko a can me 1,500 ne ke saiwa. A shana a can gurin, a shana ₦1,000 ce. A shana wadda ake saiwa a nan 200, a can ₦1,000 ce. Kin gane? Kwaya, akwai wata ƙwaya da suke sha fara. A nan ƙwayar ba ta fi 500 ba, amma a can gurin har 5,000 ana sai da ita. To waɗannan mutanen za su bari? Ni na ganin waɗannan mutanen waɗanda suke cikin mu, informers kenan, waɗanda suke kai musu wannan kayan, ba su bari a gama wannan abu ba, sai dai Allah ya taimake mu, mu kuma mun gane, mun yaƙi waɗannan masu kai musu abun. Saboda yawanci masu kai musu wannan abun fasa an san su. Informan nan an san wani. Yanzu kin san mu a jihar mu, ni da ke, akwai inda aka yi sulhu, 'yan ta'adda suna can kilomita 10, mutane kuma na gari suna nan kilomita 10, kuma an yarda su zauna lafiya, ba za a taba su ba. Nan ma ku zauna lafiya. Wow, me aka ce wannan zaman zai yiwu? Ki zauna da kura na can gurin, ƴaƴanki na nan gurin, kuma ki ce wai kin bata amana, za ta taba ki ba? Wannan zai yiwu?
To kenan abin da kake so ka ce, al'umma ne suka fi bada gudunmawa wajen kasa kawo ƙarshen matsalar tsaron nan.
Good, Allah ya miki albarka. To wannan abun in ana so a bari, mu ne za mu yarda mu bari. Kawai in an shigo gidan nan, gidan Rarara, akwai wanda an tabbatar ɓanna yake, to kawai ko dai ya bar gidan nan ko kuma mu kai shi gurin hukuma. In aka yi wannan, to gidan nan ya zauna lafiya. To makotan gidan nan ma, idan akwai wani yaro hatsabibi wanda aka san wannan yaron informer ne, to kawai a fito da shi a kashe gurin hukuma ko kuma ya bari. Idan aka yi haka, to za sai a jera gida 10 yake an ce waɗannan gidajen lafiya lau suke. To in an jera goma goma nan so 10, sai ki ji an ce gida 100 lafiya lau. Idan aka yi gida 100 so 10, gari ya zauna lafiya. Ni a shawara ta kenan. Wannan ba dole ba ne mutum ya ɗauki magana ta, amma dai su waɗanda ake hidima, kin san matsalar tsaro, ke kina nan Kano kin fi kowa kwakwatin matsalar tsaro kaza kaza. Wanda yake gurin shi ya san ana samun sauƙi, dan ya san da ba haka ake ba. Yan da aka ce yan banda da suke biyo mutane, yanzu bin su ake yi. Kin ga an samu sauƙi. Maimakon su suke biyo mutane, mutane na guduwa, yanzu bin su ake, suna shiga daji. Sai dai in sun ga dan yi wutan gare sai su yi. Kuma Ba za ki ce kowane ƙauye sai an je an yi ya ka ce an ba da 'yan sanda mutum 10 ko 20 ba. Ba zai yiwu ba. 'Yan sandan namu ba su kai ba, sojojin namu ba su kai ba, DSS namu duk ba su kai ba. Akwai abin da za a iya, akwai ana kare gurin da ya fi ko ina muhimmanci, sannan sai a tunkari masu ɓannan. Masu ɓannan nan fa, idan mu miliyan 20 ne, su ba su kai 500,000 ba, duka duka ba su kai 500 ba. Sai dai babban matsalar, akwai kuma mutum 100,000 da ke ba su information, sun fi ko ina haɗari. Da za a kwashe wannan 100,000, su wancan sun daina kenan, dan mutuwa za su yi.
To Malam Dauda, mu je ga ƙungiyar ku ta Triple R. A baya bayan nan an ji yanda rikici ya kaure a cikin ƙungiyar taku, har wasu suka fita daga ƙungiyar taku. Shin me ya jawo wannan rikici?
To, zan gaya miki, kisan na ce na daina yin magana akan Triple R saboda Triple R ta zama ta mutanen gari, ta Najeriya gaba ɗaya. Kowa so yake shiga, kowa so yake ji abin da ake cewa. Amma dai zan dan gaya miki, da muka yi ƙungiyar nan, ni na yi kungiyoyi da yawa, kuma kowace ƙungiya na yi, ina in an zo ƙarshe ana samun matsala.
Me yasa?
Yawwa, yawanci babu yadda za a yi a celebrities babu mai haɗarin mawaƙi. Kin fuskance ni? Ki tara mawaƙa 10 a gidanki, kin gane? Wallahi sun mata sai ki wata 6 baki tara ba. Mutum 10 mawaƙa wanda suka aka san su, duniya ta san su, ba za ki iya tara ba. Amma a ƙungiyar Triple R na tara mawaƙa mutum 11, kowa kowa in ya zo guri an san wane ne ya zo. A me aka ce ƙungiyar tatin tatin kai, mutum 11, duk wanda ya tsaya shi kadai zai iya wakiltar kanshi, kuma zai iya gamsar da kowa a matsayin mawaƙi. Ni na tara wannan
Ka ce a mawaƙi babu mai haɗari kamar mawaƙi, kamar wani irin
Ai mawaƙin yanzu a ce an haɗa ki da ni, ke mawaƙiya ce, an ɗauko wani shi mawaƙi. Lokacin da zaki ki same ni, sai ki ce akwai taron da zamu yi da ke, amma da yi da wani wani ce shi ba zai je ba, ko kuma yana da abin yi. Lokacin da zaki same ni kuma sai ce shi ma yana da abin yi lokacin. Kila lokacin da ni kuma ban da abin yi zan iya zuwa gurin ki, su kuma wancan duk ba sa nan. Wani ya tafi Gombe, wani yana Yola, wani ba mai aikata ba baya ƙasar. Kuma ko da yana nan zai ce ai shi a yanzu aiki yake yi, sannan ki bashi rana kaza. Duk ran da na baki, to wani zai baki saban rana ta ne. Saboda haka sai kin yi da gaske ki haɗa mutum biyar ma. Amma ni na haɗa mutum 11. Kin ga na yi ƙoƙari. Wannan karin da na zo sai na ce ba iya mawaka ba, ba kuma iya yan fim ba, muna neman kowa. Muna neman influencers, muna neman yan fim, muna neman mawaka, muna neman tiktokers, duk wanda zai iya ba da gudunmawa. Muna so mai murya guda ɗaya wanda talakawa za su ji mu, gwamnati za ta ji mu, mu mu zama tsakanin talakawa da kuma gwamnati, mu zama tsakanin gwamnati da talaka. Gwamnati ta gaya mana menene misali matsalar tsaro, me ake kai yanzu, wani state ake, kuma ina ake so a je. Saboda haka mu kuma gaya mu talaka, wannan ya rage na talaka mabiyan mu, ko su yadda ko kasu yadda, amma mu ga labarin da muka je gurin gwamnati, ba labarin ƙarya ba. Saboda haka su kuma talaka su gaya mana matsalar su, mu kuma gaya mu gwamnati, su kuma su ba mu amsa, mu da mu gaya mu talaka. Wannan ƙungiyar mun haɗa wannan ƙungiyar saboda wannan. Sai kuma abu ɗaya, mu taimaki kanmu, mu taimaki industry mu. Wannan duk wanda ke.